Manyan baƙi da suke wannan wuri, na majalisa mai wakiltar Zango da Ɓaure, ɗan majalisa ko 'yan majalisa da suke wakiltar ƙananan hukumomi da suke nan, da kuma ɗan majalisa wanda ya wakilci Mai'adua, Daura da Sandamu, da sauran manyan baƙi da suke wannan wuri, kuma yadda aka yi jawabi, jama'a, assalamu alaikum. A wannan wasa da aka yi na farko, wasa ne wanda aka yi domin ƙaddamar da wannan kofi na wannan zone na Daura. Kofi kuma, kamar yadda aka faɗa, na mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. Da wannan kofi aka yi shi ne a Daura Emirate. Muka ya dace a ce wannan kofi an yi shi a wannan zone. Kuma fatan mu ne daga Daura zone, wannan kofi kuma muna fata zai shiga ya zama a cikin jihar Katsina gaba. Akwai 'yan wasa guda 32 wanda za su yi wannan wasanni, kusan wasa 120 da za a yi a wurare da aka zayyana. Insha Allahu waɗannan wasanni zai fito mana da wanda zai ci wannan kofi a ƙarshen waɗannan wasanni da za a yi. Muna fata wannan ko wannan team da zai ci wannan kofi, to gaskiya zai kafa tarihi babba. Muna fata a yi taro, a yi kuma wasanni lafiya. Kuma muna tabbatar da gudunmawarmu da goyon baya da za mu ba wannan kofi domin a cimma nasarar wannan taro da kuma waɗannan wasanni da za a yi. Ba don komi ba, su waɗannan wasanni sukan taimaka ma matasa. Kuma abu mahimmanci shine sukan sada zumunci. Wanda idan an ce ba wannan wasa, za ka ga daɗe wanda yake wata local government ba zai je wata local government ba. Amma matasa in suka fara fahimtar juna, to za mu samu ci gaba, kuma za mu samu fahimtar juna domin ci gaban al'ummarmu. Muna muku fatan alheri, kuma muna fata kamar yadda muka taru nan lafiya, Allah ka nuna mana lokacin da za mu samu team ɗin da zai ci wannan kofi. Allah ba mu lafiya da zama lafiya.
Amin baba.
Muna fata a yi wasanni lafiya.
Amin baba.
Na ɗan makara zuwa wurin nan ba don komai ba, domin mu kai gaisuwar mu da mai girma gwamna, kuma sanar da shi ga abubuwan da muke ciki. Alhamdulillah. Na gode. Assalamu alaikum.